Duk gidan da ake turara garin habba, ka samu tsaban habba, tunda manzon Allah ya ce babu abin da bata magancewa sai mutuwa da tsufa. Sai malamai suka ce to ai duk wani halittan da zai cutar da kai, duk halittan da sunansa cuta, to habba za ta yi maganinsa. Maciji cuta ne ko ba cuta ba? Aljani cuta ne ko ba cuta ba? Ha? To idan aka samu tsaban habba ko garin habba, abin da yasa nake umurtan ku da tsaba shine lallai ha'inci ya kai ga ha'inci. Wasu sassa a cikin masu sai da magungunan nan akan samu sukan nika gari da gawayi su sayar a matsayin habba. Allah shirya da mu da su. Ko su yi mis ɗin habban da gari domin su samu abin da suke so. To in aka samu tsaban habba ana hayaƙinsa a cikin gida, to wannan gidan da ake hayaƙin habban, malamai suka ce duk wani halittan da yake cuta a gidan, ko da ɗan adam ne, inda zuciyarsa akwai niyan cutar da mutanen gidan, to Allah ba zai ba shi ikon zama ba, Allah zai fitar da shi. Yasa malamai suka ce hatta maciji in dai za a yi hayaƙin habba a gida ba zai zauna ba. Hatta kunama in za a yi hayaƙin habba a gida ba za ta zauna ba. Kai wasu malaman suka ce hatta alba'uda shine sauro da wasu ƙananan ƙwari irin su kyankyaso da tsaka, kai hatta kuɗin cizo in ya dame ku a gida, ku yi hayaƙin habba, da izinin Allah za ku samu sauƙi.